Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a wannan safiya, fatan mun waye gari lafiya. Yau take Alhamis, gobe Juma'a. Fatan muna nan cikin shirye-shiryen namu na yau. Akwai zangon nan na baki da zangon nan da muke shigowa da masana harshe domin a tattauna da su. A ƙarshe sai mu karkare a kicin tare da Fatima Gwadabe. Mutane suna ta haifar yara, bai zama lallai haihuwar da kake ka san suwaye abokanan 'ya'yanka ba, ko kuma ka san suwaye za su iya yin mu'amala da 'ya'yanka, walau a makaranta, a gida ko kuma akan hanya. Wannan kusan ƙalubale ne da ya zama ruwan dare wanda muke da buƙatan iyaye su dawo da hankalinsu don su fahimci abin yake. A yau muna tare da Abba. Abba.
Malam Mustapha, an tashi lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya al'amura, ya kuma da kuma?
Mun gode Allah.
Ka buɗe da maudu'i mai matuƙar muhimmanci gaskiya. Because muna wani lokaci yanzu wanda in aka ci za a haɗa abun yadda shekarun baya suke tafiya, abin baya yana ƙara taɓarɓarewa ne. Misali, a baya, a shekarun baya, za ka ga abokin mahaifi ma mahaifi ne. Maƙwabci ma mahaifi ne.
Sosai.
Abinda mahaifinka zai maka na tsawatarwa, maƙwabcinka zai iya maka na tsawatarwa. Abinda abokin babanka zai maka, yadda za ka ga abokin babanka ka tsorata, haka za ka ga mahaifinka ka tsorata. Wani lokacin ma sai ka ma fi ganin ma mahaifi abokin babanka ma ka fi tsorata ma Wanda yanzu za mu ga abin ya zama sai a hankali.
akan babanka.
To kaga haka dai yana nasaba da yanayin tarbiyya, ko ba gaskiya ba? Tarbiyyar da zaka ba yaro a gida, in ya fita waje, tarbiyyar zai iya zuwa ya ɗauki wani tarbiyya nan daban. A da idan ka ba yaro tarbiyya a gida, in ya fita wajen nan, ko yaya ne ne, yana da masu kwaɓa mai. Ka gane?
In yi ba daidai ba.
irin su Abokanan baba ɗin nan da makwabta da sauransu.
Akwai manyan yayye ma a cikin
Yawwa, duk irin wannan abu, ka gane? To amma yanzu an kai wani stage na rayuwa yanzu wanda zaka ga wasu iyayen ma kama tsawatar ma da ɗansu, abin sai zama abin tashin hankali tsakanin ka da su.
Da kace a tsawatarwa da yaro, sai na tuna iyayen da idan an yi zaga ana faɗa makwabta da makwabta. In ka tambayi dalili sai a ce akan yaro ne. Wanda a da ba a san makamancin wannan faɗan ba. A da an san cewa ana tafiya da wannan karin magana ake cewa ɗa na kowa ne, duk wanda ya ba daidai ba a nuna mai ga daidai, in kai ba daidai ba a ladabtar da kai. Amma yanzu a ga idan ma kai ma har tsoro kake ji kaga yaron maƙocinka yayi ba daidai ba kai mai faɗa.
Abin haushi, abin har ya fara shafan malaman islamiyya.
Su ma.
Lokacin da muke tasowa, in aka zane ka islamiyya, ko ka je gida baka saka je ka faɗa ba, za a ƙara maka ne. Amma yanzu sai kaga an kai wani stage, na ga wani takaddama da ya faru a Twitter. Yaro ya je makaranta ya yi laifi, an zane shi, ya dawo gida ya faɗa. Yayyin yaron wai sun raka wai yaro wai za su je su saki malami fi sabilillahi.
Astaghfirullah.
Kaga Fati tana dariya.
Wannan ana yin wannan abu sosai. Fatima, sanninki. Ya ake ciki ne?
Alhamdulillah.
To madalla.
Wato ka san wannan maudu'in da kuka ɗauko ko? Ni da kuna magana ma akai sai na ƙara kallon wani angle. Yanzu iyayen yanzu suna tutiyan suna son 'ya'yansu, amma ni to me kamar soyayya ma ta bogi ce.
To fa.
Ka san me yasa?
A'a.
Kaga da wani na gaba a unguwa isa ya tsawatar ma da 'ya'ya misali. Amma yanzu son 'ya'yan ya sa wani, yanda kuka faɗa, mutum ba yana tsoron ya ce bari ya tsawatar ma da ɗan wane, wani ma ɗan uwa da ɗan uwa, ɗan ya da ƙani ko ɗan ya da ƙanwa, ana wannan tsoron. To amma kuma still duk da haka sai kaga har yanzu kuma muna ta kuka, muna fama da like akwai matsala a tarbiyya. Ni sai nake ganin still akwai wani abu da iyaye, ka gane, suke dan ba sa yin shi yanda ya kamata. Ka ɗauko kamar abokantaka tsakanin iyaye da 'ya'ya. Akwai wani ja a jiki da iyayen yanzu kamar ba su fiye ma 'ya'yansu ba.
Ana barin su sakaka.
Ɗanka ya zama yana da aboki a waje, ya kamata ya zama cewa ma kai ne first friend ɗin shi da zai zama irin ya yarda da kai, ya aminta da kai, ko ma menene irin matsala ko wani problem ko wani abu da yake damun shi zai zo ya gaya maka. To ba a wannan. Sannan kuma a waje misali yaro yayi ba daidai ba kuma an tsawatar masa, ka zo kuma ka ce wai kana faɗa.
Babban abin da ya fi bani mamaki ma shine gaskiya iyayen da suke bin kadin makarantun islamiyya idan an daki yaran su.
An yaro yayi ba daidai ba, haka kawai malami zai ɗauki bulala zane ɗalibi ba.
Ka gane? Ta wani ɓangaren bin kadi ba wai laifi ba ne ba. Akwai abin da ana samun wani lokacin wasu malaman suna da mugunta. Amma ka je kana faɗa ko wasu su je suna kaza kaza kaza, kama tukunna ka bi. Ba ma tare da sanin ɗa ba. Me kake so ka nuna wa ɗa?
Allah ya kyauta.
Fatima, me nake hangowa akan teburin nan naki na yau?
Yau kunun gyaɗa za mu sha.
Da
Da madara?
Eh, da madara da kayan ƙamshi.
Zuma fa?
Amma me yasa da madara?
Muna dawowa.
Kala biyu za a yi.
Masu kallo, bari mu je ga shirin nan namu na farko, shirin Harshe Tubalin Gina Al'umma, tare da Abba da bakon shi.
A yau muna tare da Nasir Wada Khalil a zangon Harshe Tubalin Ginin Al'umma. Kuma a yau muna tare da Nasir Wada Khalil, masani akan al'adan Hausa da kuma al'adun fada. A wancan karan an ɗauko maudu'i na bambanci tsakanin sadaka, matan fada, baiwa, jakadiya da sauransu, wanda aka ɗauko bayanai aka a bayyanar da abubuwa masu yawa a ciki, wanda a yau kuma za mu karkata akan jakadiya da kuma matan fada. Labai, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Kun ɗauko maudu'ai a wancan, kun yi bayanai masu gamsarwa ƙwarai da gaske, wanda dai duk da lokaci bai ba da daman an gama bayanan duka ba.
Eh, ƙwarai. Mm.
To a yau za mu karkata akan jakadiya.
Karan mun yi zance akan kuyanga, ƙwarƙwara, saɗaka da 'yan wancan karan mun yi zance akan kuyanga, ƙwarƙwara, saɗaka da 'yan soro. To kuyangi daga cikinsu ake samun jakadu.
Mm.
Domin ita kuyanga, kamar yadda muka faɗa, ita take ta tashi a gidan sarki da 'ya'yan sarki da kowa da kowa ana tare.
Mm.
Saboda haka wataƙila ta samu ta yi aure a wani gurin, ta je ta haihu can, ta gama aurenta. To idan aikin jakadanci ya samu, to ita za a ba, domin ita ta san al'adar, ta san tsarin. Shi gidan sarki yana da tsari. Tsarin shi ne wato ta ko'ina ka shigo shi gida ne da aka yi shi arewa, a haka yake a kwance zuwa arewa, a haka yake a kwance.
Mm. Mm.
Kuma a arewa akwai ƙofa, a kudu akwai ƙofa.
Mm.
To inda mutane mu'amalarsu ta ƙare a cikin gidan akwai gida.
Mm.
Gidan sarki shine babba a tsakiya. To inda mu'amalar mutane na waje ta ƙare, to daga wannan gurin ake saka jakadiya. Kowane soro ka tarar akwai jakadiya. Idan jakadiya aka ba ta soro, to aikinta shine kula da masu shiga da masu ka cire takalminka.
Da fita. Mm.
Daga nan sa takalmi ya ƙare. Ka je ba za ka wuce shi ba sai ka cire takalminka.
Mm.
Daga nan sa takalmi ya ƙare.
Mm.
Aikinta ne tabbatar da an bi wannan al'adar.
Mhm.
Dan in ba haka ba za ka taka sarkin da takalmi. Ka san yayin da abin da ake nufin an ce ka taka wanda takalmi?
Maybe ka taka inda yake ko ka taka inda aka.
Ka huce ta gabansa da takalmi shine ake cewa ka taka shi da takalmi.
Okay. A yaren sarauta kenan.
Eh, ko a wajen Bahaushe za ka ji an ce wane ai da yake taka mutane da takalmi, ma'ana yake huce mutane.
Mhm. Tushe sun ka eh.
Ai ba wai zuwa kai macin akan ƙafan mutum ba.
Right.
Wani mark of respect ne haka.
Mm.
To saboda haka akwai inda daga inda kai ka taho da rawani dole za ka cire. To duk waɗannan jakadun za su ka taho da rawani dole za ka cire. To duk waɗannan jakadun za su tabbatar da baka huce wannan, kowacce ta san a soranta ba za ka zo soranta, misali a kowace za ka zo soranta da rawaninka, amma ta san daga nan ba za ka huce ba
Mm. Mm. Sai ka cire rawanin?
sai ka cire.
Mm.
Misali ai har ma duk jakadun da suke kusa da inda mutanen fada suke harkar fadanci, a ƙa'ida tana ajiye musu ƙaton madubi da za su duba shigarsu, su tabbatar ta yi, su gyara rawaninsu sama da ƙasa, komai da komai su.
Mm.
Sannan ko da zance za a zo gidan sarki ga 'ya'yansa ko wani abu, duk dai ko da zance za a zo gidan sarki ga 'ya'yansa ko wani abu, duk dai ƙarƙashin jakadu ne.
Mm.
Su ne za su lura da yadda ake zancen, su ne za su ba da gurin da ake zancen. Dole a wani guri ne ko a ina ne inda za su iya gani ne, don su ne jakadun. Shi jakada yana nufin wakili, yana nufin ɗan aike.
Mhm.
So in aike za a kai wasu gidajen su ne. Idan mutanen gida tsakanin sadaka ko matar gida wacce take ta samu rashin lafiya za ta asibiti, su ne za su raka ta. Su ne suke da hulɗa da ciki da waje. Saboda su sun san komai da komai na harkar sarauta. Saboda su sun san komai da komai na harkar sarauta. Sannan in sarki zai fita, shi ma suna da aikin da suke masa. Su za su zo su raka shi, suna takawa sannu takawa sannu.
To misali, kamar da na ji ka ambato jakada. Shin a gidan sarauta jakada ne, ai jakadiya kawai ake samu koko ana samun jakada
Ana samun jakada. Ai saboda wannan gabar ta mata ce.
Mata ne.
Duk jakadiyar da za ta aje madubi a suranta, to tana aje kujera da tabarma. Kama a ƙofar kudu kusa da soran cediya akwai jakadiyar da take aje tabarma da abu. A ƙa'ida a gidan sarki, in ba sarkin Kano ba ne kai, ba za ka zo hau kan tabarma ka zauna ba. Duk girman sarautar hakimcinka. Sai dai ka zauna a ƙasa. So akwai tabarma da ake ajiyewa wanda mutum biyu ne za su iya hawa kai. Daga sarki sai shamakin Kano. Wanda shi bawa ne shi ma. Amma yana da wannan alfarmar da zai. In hakimi ne sai dai a baka yar kujera irin ta katako ɗin nan ka zauna. Dama tana ajiye kujera, tana ajiye wannan. Amma duk sauran sai dai mutum ya zauna a kan dandagaryar yadda ƙasar take ta gurin. Idan jakadiya in ta sarkin ta karɓi saƙon ba. A wajen Umma uwar Soro ta karɓa. Amma ba a wajen sarkin ta karɓi saƙon ba. A wajen Umma uwar Soro ta karɓa. Dama shi sarki duk yanda kake da shi akwai inda baka da shi. Ita kuma Umma ita ta bata, ta je ta yi wannan ta dawo ta abu. To in ka lura su jakadu su suke kiyaye, suna ba da security wajen tace wanda za su shigo. Baligi ko da salihi ne ba za a bar shi ya shiga ba. A ƙa'ida za su hana in ba wani abin ne ya kai shi ba. Dama mazan da suke ta'amali a cikin ƙwarya gidan sarkin ai babanni ne, su baya tasiri. Eh, to babanni zan jikinsu baya tasiri. Eh, to babanni kenan. Saboda haka su ne suke sarautu ne su ma da su suna dabdala a ko ina da ina. Saboda ba za su kawo firgici ko na ɓata tsatso ko na wani abin kunya ba, sai dai in sata misali, wanda kuma wannan ita hali ne da yake shiga jikin mutum saboda rashin godiyar Allah.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ci gaba. To masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Da yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna tare da Nasir Wada Khalil, masani akan al'adan Bahaushe da kuma al'adun fada, kuma muna tattauna maudu'i na abin da ya shafi jakadi daga hutun takaitaccen lokaci. A duba da yanayin gaba za mu ci zamani ke canza. Labai, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A duba da yanayin yadda zamani ke canza abubuwa, abubuwan da ake yi a wannan shekaran bai zama lallai haka ake shekara 50 da suka wuce ba. Abin da ake shekara 50 da ya wuce bai zama lallai haka ake shekara 100 baya da suka wuce ba. Shin wa'innan su jakadiya da sauransu da sauransu har yanzu ana samun su a masarautun Hausa, ko akwai da zamananci ya shafe su?
Eh to, shi ba abin da yau da gobe ba ta taɓawa. Sai dai a ce wasu abubuwan, ƙarfin abubuwan sun ragu, amma har yanzu institution ɗin tana nan. Ai yanzu ko a misali idan ka ɗau a hawan sarki, duk su wannan dawaki 12n wannan figinan da ake, duk su wannan dawaki 12n wannan figinan da ake farfita suna nan, su ne irinsu ne ake amfani da su na fatar jimina. Takalmi shi ma na fatar jimina da sauransu. To haka ayyukan waɗannan ɗin kusan tun da Fulani suka zo ayyukan iri ɗaya ne, bai canja ba. Sai dai ƙarfin aikin yana raguwa yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe.
Ƙwarai.
Eh, ka san ita yau da gobe an ce karya Allah, komai gudunka sai ta kamo ka.
Ƙwarai da gaske, wannan karin magana na kwafe shi.
To shi ke.
Kamar yadda na shimfiɗa maudu'i a farko fadan nan.
To su matan fada su ne Ƙwarakwarai ko a ce da su ne kuyan ƙwarakwarai ko a ce saɗaku da aka kulle, waɗanda aka kulle amma ubangijin nasu ya rasu.
Mm. Mm. Kamar ya kenan?
Yawwa, kamar yanzu misali a ce shi in aka ce ubangijin bawa, tana nufin wanda ya mallaki bawa.
Mm. Mhm.
Misali sarki ne yana da ƙwarakwaransa, sanda ya rasu ai ba su zama bayan kowa ba, tunda sun wanda duk suka haihu kaga ba su zama bayan kowa ba, sun yanti da mutuwar tasa.
Mm. Mm.
To waɗannan matar masa kullan
Mm.
su ake kira matar fada, matar fada
Mhm.
su ake kira matar fada.
Mm.
Duk wani wato girmamawa da abin nan sun cancance shi domin sun yi lafiya sun gama lafiya.
Ƙwarai.
So da haka ko a tsarin gaisuwa in an zo a gidan sarki, mata daga mata iyayensa suka yi, to sai matan fada,
Mhm.
sai ƙwarakwaransa, sai ƙannansa, sai 'ya'yansa, sai waye. Haka za ka gansu wajen jeri bakwai zuwa takwas, tsarin gaisuwar yadda yake tafiya. Sarki na gaishe ki, ta kuma kaji tana ba na magana da mahaukaci. Sarki na gaishe ki, ta kuma kaji tana ba na magana da mahaukaci. Ma'ana ya za ka ce sarki yana gaishe ta?
Ƙwarai.
Shi ne take yi da shantin.
Okay.
Shi wanda ya zo ya ce mata mata fada sarki na gaishe ki, shi ne take ita kuma da shantin take cewa ba na magana da mahaukaci.
Mm. Mm.
Wannan yana nuna ma akwai nishadi a cikin gidan sarki.
Ƙwarai da gaske.
Akwai waƙoƙi da yawa da ake yin su na shantu, akwai gaɗa da suke yi, akwai kiɗan ruwa da ake yi da rawar guje, wanda za ka ga sun zauna an yi ado, an yi kitson doka, an haɗa shi da shuni kamar tunduburin jaki haka da ake sawa, jalabutu in ka san shi.
Mm. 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 Mm.
Saƙi da farin abin nan, an sa saƙi da farin abin nan a sama.
Mm.
To a nan za a zo ana wannan kiɗan ruwan, kiɗa ne kala-kala da rawar guje. Rawar guje shine ka taho da gudu gargar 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 gar ka zo ka yi ka koma.
Mm.
Akwai kuma kiɗan sakaina, shi ma suna yin sa, yana da abubuwa da yawa. Shi wannan kiɗan sakainar beauty ɗinsa, kyansa a rawar take.
Mm.
Rawar akwai rawa a ƙafa, akwai waƙoƙi da yawa irin su ga danda ga danda ga danda dokin kara, irin su kureda, kuran dama kureda mureda da sauransu.
Mm.
Haka suke nishaɗantar in za su yi su nishaɗin exercise, kuma cikin su nishaɗantar da kansu, and it serves as an exercise.
Mhm. Mhm.
Kuma za a yi gaɗa, za a yi abin. Sau da haka suna da hanyoyi da yawa da ake samu a yi nishaɗi. Shi wannan nishaɗin in ya zo za ka ga ya haɗa da saɗakun ne, ƙwaraƙwaran kenan ko, da su matan fadar, wani zubin har da 'yan Fulani da a haɗu.
Ƙwarai. Mm.
In na ce ma 'yan Fulani ina nufin wanda suka gaji sarautar.
Ƙwarai da gaske. To shin yallaɓai, menene babban abin sha'awa game da wa'innan mutanen duk da ka lissafo a fada?
Ka sani a cewar ba suke a magana da magana.
Mm.
Ka sani a cewar ba a magana da ka a gidan sarki. Duk abin da ya kama da ƙazanta ba za a yi ba, ba za a ce ma tsugunna ba sai dai a ce ladab. Ba za a ce ma daƙuwa ba sai dai a ce 'yar aya saboda ta yi kama da zagi. Duk abin da ya kama da rashin kara sai an sa.
Mhm.
To duk wannan saye-sayen sunayen su ne. Sannan al'adu na sanarwa da ake a cikin gida kamar na guda da ake yi na sanarwar haihuwa ko na barka da zuwa sarki ya dawo, da yanda ake yin su, da lokacin da ake yin su, da adadin da ake yin su, duk wannan a tsari yake kuma suna wanzar da shi tun kafin iyayenmu.
Komai akan tsari.
Abin da kafilatana ce ya ce. Lokacin da muka bafulatana ce, basulluɓiya ce. Lokacin da muka zo haka muka gani ana yi a gida.
Kuma kuka gani kuka koya.
Wanda muka gani a gurinsu su kuma a gurin waɗannan kakannin namu suka gani. Kaga su suke wanzar da al'adar.
Mm.
Dama ai shi an ce menene daga gida yake farowa ko?
Ƙwarai.
Tarbiyya daga gida take farowa.
Ƙwarai.
To amfanin su kenan.
Okay. Shin menene babban abin lura dangane da aikin ayyuka ma gabaki ɗaya na Abin da ya kama daga jakadiya da sauran duk waɗanda suke cikin fada misali.
Magana ce ta tsari ta iya abu, saboda yanzu duk in mata da wannan ɗin tana ƙarƙashin ɗaya ba ta da lafiya an san wace ce.
Mm.
Saboda wannan ɗin tana ƙarƙashin uwar waje, uwar waje tana ƙarƙashin umma, za ta abin nan. Mai ba su abinci ta sani. Masu wanda suke gindin turmi ma,
Mm.
wanda suke yi wa mutane surfe, 'yan garuwa ke kiransu. Su mutane ne da suka zo daga ƙauye suna neman sana'a, sai a ba su, ku zo ga gindin turmi nan, a ba ku dawa ku surfa, a biya ku kuma ku riƙe dusar ko ku siyar da dusar ga masu dawaki ku samu kuɗin shiga. Sannan abincin da za a raba ku za a ba wa ku kai, in kika kai za a kamfato kamfaci haka a baki.
Mm.
Wannan shi za ki tara idan wata ya yi ki fitar da shi ki siyar ki samu abin da za ki sayi abin nan a zani da riga ko wani abu. So kaga an fitar da kowa baya zaman banza.
Mhm. Kowa da aikin shi.
Kowa da aikinsa. Kaga waɗannan zuwa fa suka yi.
Mm.
Garuwa suke yi, ka san garuwa ko?
Mm.
Mace da abin nan ɗin ruwa, amma an fitar mata da aiki.
Mm.
Yawwa, ki zo ki yi surfe ko ki niƙa. In surfe ne ki riƙe dusar.
Eh, to shin ya kake ganin alaƙan ma'aikatan fada da mutanen gari?
Da sauransu.
Shin ana ba su girmamawa da muhimmancin da ya kamata?
Ana bayarwa domin ai kullum suna hulɗa da mutanen wajen. Za ka ga ai sun fi kowa ma kusan iya mu'amala da mutane.
Mm.
In dai ba mu'amala ta wani abu ba ta mutum da mutum ba.
Mhm.
Sun fi kowa iya wannan mu'amala domin su suke tarban mutane su kai su wajen sarki.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na Harshe Tubalin Gina Al'umma. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ci gaba.
Masu kallo, maraba da shigowa zangon nan da muke kasancewa da baƙi inda muke tattaunawa da su akan abubuwan da suka shafi rayuwarsu, ci gaba ko wasu ƙalubale da suka fuskanta. A yau mun karɓi baƙuncin Sani Musa Alasan daga ƙasar Nijar wanda aka fi sani da Big SM. Mawaƙi ne, makiɗi, amma kiɗan na zamani. Haka zalika son darakta, shi dai yana da abubuwa da yawa a wannan masana'anta ta nishaɗi. Big SM.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Ya hanya?
Ta alhamdulillah da dama.
An samu Najeriya garau?
A Najeriya daidai na samu Najeriya insha Allah.
Madalla. A Big SM, na ganka da jita, na ganka da dress, you look good.
Insha Allah.
Ka yi kyau.
Na gode sosai.
Ah, masu kallo so su san ɗan takaitaccen tarihinka a taƙaice.
Eh to a taƙaice sunana Sani Musa Alhassan kamar yadda ka jaddada, amma an yi sani na da sunan Big SM. Mawaƙi, makiɗi kuma mai ɗaukar hoto a jamhuriyar Nijar.
Mm.
Insha Allah. A taƙaice dai labarin da zan ba da a kaina kenan.
Ka ce har da ɗauke-ɗauke amma na hoto.
A na hoto. Na hoto insha Allah.
Ya aka ka tsinci kanka a wannan harka ta kiɗan jita?
Eh to kiɗan jita sai in ce kaman tun da na tashi kaman cikin gida akwai yayuna da suke babban wanmu wanda shine babba duka gida shi yake kiɗan jita.
Mm.
To wannan abun ne ya bani sha'awa tun da muka tashi ma dama shi yana wannan abun a cikin gida. To shi ne ya bani sha'awa akan na raɓi jita har dai abun ya zamanto min yanzu kuma babu rabuwa ana tare kullum.
Ana tare kullum. Shi yasa na ganka nan kai da jita 5 and 6 ne?
Ana tare. A eh ai matsayi, ai matsayin mai ɗaki take ita wannan. Insha Allah.
Waƙoƙi da kake yi, ka kasance mawaƙi, wani irin waƙoƙi kake yi?
Gaskiya babu kalan waƙoƙin da ban yi amma an yi sani na a waƙoƙin soyayya.
Waƙoƙin soyayya.
Eh insha Allah.
Ka shahara a fagen soyayya ne?
A waƙoƙin soyayya.
A waƙoƙin soyayya ka shahara ba a fagen soyayya ba?
Eh ba a fagen soyayya ba, a waƙoƙin soyayya nan ne na shahara.
Eh.
Na aka fi sani na a gaskiya.
Yanayin waƙoƙinka da kake yi kana musu bidiyo ne ko kuma kawai dai kana yin waƙa ka saka a YouTube sai a saida ta a duniya?
To farko bani yin videos shi ma saboda wasu dalilai na harkan family.
Mm.
To daga bayan kuma da muka samu fahimtar juna da ni da mahaifiyata da muka samu fahimtar juna to sai na fara yin video, ban jima da fara yin videos haka insha Allah.
Aƙalla ka yi videos guda nawa?
To ko ban yi ba ina da kaman guda takwas zuwa tara dai a yanzu.
Waƙoƙi fa kana da adadi guda nawa?
To wannan tambayan ce take da wahalan ne da yake kamar yadda cikin gabatarwa na yi magana ina kiɗa ina waƙa don ina da studio da nake yi ma kaina ayyuka kuma har in yi ma wasu.
Mm. Mm.
To in na ce waƙa Ga adadin waƙoƙin da nake da a yanzun gaskiya akwai ƙura sosai. Suna da yawa sosai.
Waƙoƙin suna da yawa. A cikin waƙoƙin nan naka da ka gagara ambata adadinsu, idan za a ce ka zaɓi wasu daga ciki fitattu guda uku, wanne za ka da wacce da wacce za ka zaɓa?
Gaskiya akwai wata wadda na yi da harshen Faransanci da ake ce ma Regret, kamar da na sani.
Mm. Mm.
Akwai kuma wata da ake ce ma Masoyiya.
Mm.
Akwai kuma guda ana ce mashi Ki Bani Dama.
Duka waɗannan waƙoƙin su ne waƙoƙinka wanda suka shahara?
Eh, wanda in ni ne za a tambaya.
Eh.
Inda yanzu in wani ne za a tambaya daga cikin wanda suke bibiya na, to su ma wata amsan za su ba da daban.
Eh.
Amma in dai ni tambayan tawa ce, to waɗannan su ne zan yadda.
Eh. Zan tambaye ka dalilin da ya sa ka zaɓi waɗannan waƙoƙin, musamman ta ƙarshe da ka ce Ki Bani Dama.
Eh, to da yake Ki Bani Dama tana da tarihi haka.
Eh.
Zan ce tana da tarihi a irin yawancin waƙoƙi in kuka lura kaman ƙirƙira ne haka, kaman kawai ƙirƙira ne mutum zai yi.
Mm.
To ita tana da alaƙa da wani tarihi da nawa na kan kaina da ya wuce.
Mm.
Maharin haka ne ma na sa ta daga cikin waƙoƙin da nake tsara su kamar a In sha Allah.
Jadawalin kana ƙaunar waƙoƙin. Ta baka damar?
Eh, to gaskiya ban samu daman ba ne maharin ma hakan waƙan ta kasance. In sha Allah.
Ka faɗi like videos ɗinka da kai guda takwas ne saboda wani ƙalubale haka da ka fuskanta daga gida.
In sha Allah.
Mafi yawanci mawaƙa da suke tasowa har su kai minzalin sun zama shahararrun mawaƙa professional sukan fuskanci wasu daga cikin ƙalubale ko daga gida ko daga abokai ko daga makamancin waɗannan.
Gaskiya.
Me ya naka ƙalubalen ya kasance a gida?
To gaskiya da yake yawanci kaman in muka ɗauka kaman cikin kaman a Niger irin sai in ce magabata, ba ina buga duka gaba ɗayansu ba, kaman wanda suka gabace mu a ɓangaren harkan waƙe-waƙe yawanci gaskiya ba duka ba.
Mm. Mm. Mm.
Yawanci kaman ba su ba harkan waƙa kaman huska mai kyau ba haka.
Mm.
To wannan abun ne ya saka duk wani ma'aihi haka wanda yake jin ciwon ɗan shi in har ya ce zai shiga daga cikin wannan sana'a dan ba a ɗauki abun kaman a sana'a ba.
Mm.
Tunda yawancin wanda suka gabace mu suna yin sun yi abubuwan da sai dai a hankali za a ce sai sannu sannu, irin za ga yawanci mutum ya ida sa akan harkan shaye-shaye akan duka irin wannan abubuwa.
Mm. Mm.
To kuma babu wani ma'aihi da zai ga ɗan shi zai shiga cikin wannan abun tunda da wane da wane ai duka sun yi me suka zama a wannan harkan.
Mun fahimta. Mm. Mm.
To wannan abun ne ke sa a gida ake fara samun matsala kan 'yan uwa da ɓangaren uwaye wannan.
Mm. Ok, makamancin wannan fahimtar da aka yi ma waƙa saboda magabata shine kai ma ka fuskanci wannan challenges ɗin.
In sha Allah. Shi, shi ya saka farko sai ba a tsohuwa ba ta fahimci kamar na ɗauki abun akan sana'a ba ne ba, kamar zai canza ni akan yadda ta sani.
Mm. Mm. Mm.
To daga bayan da ta fahimci abun kawai a sana'a na ɗauke shi kuma ba wani abu da ya canza akan duka yanda ɗabi'o'ina suke da yanda nake tafiyar da abubuwana.
Mm.
To sai muka fahimci juna a daga baya.
Sai aka ce Allah ya albarka a ci gaba da yi.
In sha Allah, in sha Allah.
A irin waƙan daɓe za mu ce performance da ake yi, za ga wani lokacin biki ne, wani lokacin sallah, wani lokacin haka da irin bukukuwa da ake a Nijar.
Mm.
Kana halarta irin waɗannan tarurruka?
In sha Allah ana gayyata na sosai.
Kamar wane taro da wane taro ka je?
Gaskiya na je tarurruka da yawa amma na ƙarshe wanda na je akwai wata kwamɓala da ake haɗawa ta ƙasa duka ta masu, eh, kaman ban san me ake ce mashi ba nan.
Kwamɓala. Mm.
Irin kamar a haɗa duka mawaƙa gaba ɗaya na Niger, na jiha takwas gaba ɗaya da muke da a can.
Mm. Mm.
Sai a hidda gwarzo ɗaya a cikin kowane competition, eh, a hidda gwarzo ɗaya a cikin kowane ɓangare.
Ok, competition. Mm. Mm.
Irin masu waƙoƙin gargajiya da masu waƙoƙin live kaman orchestra muke ce musu can, masu aiki da jazz jazz da wannan orchestra muke kiransu.
Mm. Mm.
Da wanda kamar solist kamar ni wanda zai zo ya yi ko piano ɗaya gare ka kana kiɗa kana rera waƙa ko kuma jita haka ko irin gurmi wani abun gargajiya.
Mm.
Ya zamanto kai ɗaya za ka yi tsaye kana kiɗa wannan abun kuma kana rera waƙa. To ni na je na wakilci jihata, jihar Tawa.
Mm.
Na zo na biyu a cikin duka jamhuriyar Nijar da aka haɗa in sha Allah.
Ka yi ƙoƙari. Mun jinjina maka.
Na gode sosai.
Bari mu je hutun gajeren lokaci muna dawowa.
In sha Allah.
Masu kallo, muna tare da Sani Musa Big SM daga ƙasar Nijar. Za mu je hutun gajeren lokaci, da mun dawo zai kaɗa mana wannan jita don mu ji ya take. Masu kallo, marabanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Still muna tare da Big SM a wannan shirin namu da muke kasancewa da baƙinmu na musamman. Big SM, Wannan jita na ce za ka kaɗa mana ita. Amma kafin ka kaɗa mana ita, ya kake daraktin waƙoƙi a Nijar?
Eh, to gaskiya zan ce kaman da yake ina da ni da kaina a studio na ina da artist da suka kai artist biyar haka. To kuma akwai wasu artist su ma saura wanda sanadin yanda nake directing nawa artist kin shi yake jawo hankalinsu a su zo su kwaɗaita da yin aiki da ni haka misali. Insha Allah.
Ok, na fahimta, na fahimta. Kana dai promoting artist sosai upcoming don su ma su zama shahararrun mawaƙa.
Artist, eh, irin masu tasowa haka insha Allah.
Wannan jita taka, ɗauko ta. Ɗauko ta.
Gata.
Amarya ko?
Eh, wannan mai ɗaki na ce.
Masu kallo za su yi mamaki kace jita mai ɗakin kace. Ah, waccan waƙa da kai ta Ki Bani Dama, za ka ɗan iya rera mana yadda kai wannan waƙa?
Insha Allah. Eh, to da yake ba a solo na yi shi ba.
Eh.
Irin na yi shi ne a irin kamar a harkan a mace da namiji na raba shi ne. Shi ya saka yawanci yawanci ban tunda akwai baitukan da ita ce take yi ba ni nake yi ba shi ya saka.
Eh, okay, akwai mace akwai namiji. Eh. Ok. To yanzu rera mana waƙa da kai da matar taka.
Insha Allah. Babu damuwa insha Allah. Zan ɗauki waƙar masoyiya wannan.
Eh.
Daga cikin ukun wanda na ce muku ai ina ji da su sosai insha Allah.
Masoyiya ki ba shi da.
Eh, daman fa ban samu ba.
Oh, to yayi ga muka ka.
Eh, insha Allah. Okay, d'accord.
Mhm.
Masoyiya, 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 rayuwa ta sai da ke in babu ke ban rayuwa. Na rayuwa ta na tattara na baki. Sarauniya kike ta mata a dole zan baki maki. Ke ce na ba duk so da ƙauna, ke ce na ba duk so da ƙauna. Farin gani na ke ce, a so da ƙauna na dace. Ba na gani ba na ji akan son ki ni zan je na yaƙi. Ranar da zuciyarki ta ɓace zani lallaɓe ki.
Big SM.
Na'am.
Yanda na ji wannan kaɗa jita taka da yanda muryarka take, kamata a ce wancan competition ɗin da ka je ka zama na ɗaya. Ya kai ka zama na biyu.
Eh, to gaskiya da yake ban daga cikin alƙalai da suka zartaswa, to ba zan iya ba da cikakken amsa ba. Amma ni indai za a tambaye ni zan ce tunda ana promoting kin harkan kamar abubuwan kiɗa haka na gargajiya.
Mm. Mm.
To wanda ya yi na farko da ni da shi duka maki 13 uku muka samu.
Mm.
To da yake dole su kuma alƙalan za su je su dole dai sai an samu na ɗaya daga cikinmu.
Mm.
To shi da gurmi ya je, gurmi wannan na wanda ake kiɗa na gargajiya wanda ake da ƙoƙoƙin nan.
Mm.
Ni kuma da yake da wannan na zamani ne na je, to kuma ana nan ga promoting ne na harkan gargajiya.
Mm, mm. Na zamani ka je. Mm. Abin gargajiya.
Ni dai a nawa fahimtan fa ba tabbaci na ba da ba akan hakan, amma a nawa fahimtan sai in ce makin da aka ƙara kaɗan saboda shi ya zama na farko ni kuma na zama mishi na biyu.
Mm. Mm.
Ina ga ɓangaren dai abin da muka yi amfani da shi ne wajen kiɗa.
Baya ga harkar nishaɗi na wannan waƙoƙi da kake yi, akwai wani abu da kake yi a gefe?
Mm. A gefe to da yake ai na yi kamin ma duka wanga ayyukan ni kamar ina harkan wayarin ne irin, eh, irin na cikin gida haka na sabin ginoni da sauransu shine na karanta.
Mm. Electrician. Eh. Eh. Cik, ka tara da abubuwa da yawa a wannan kan naka.
Insha Allah. To gaskiya insha Allah akwai ababuwa gaskiya sosai.
Wace gudunmawa ƙasarku take baku ta fuskan promoting irin waɗannan waƙoƙi baya ga wancan taro da ka taɓa halarta?
Eh, to gaskiya sai in ce kaman a baya gaskiya ba da yawa ba, babu ba da yawa ake samun irin gudunmawa sosai ba.
Mm.
Amma dai gaskiya ƙarshe ƙarshen nan Alhamdulillah tunda akwai me ake ce akwai wasu gidauniya gidauniya da aka buɗe saboda ba duka wani wanda yake da kuzari akan tallata harkan al'adu da ake ce ma Fondak a can.
Mm. Mm. Mm.
Ana ba shi tallafi gaskiya indai zai je akwai me ake ce mishi wasu form form da ya dace ya cika.
Mm.
In an ga wannan abun zai ƙara harkan al'ada ko da daƙiƙa biyu ko uku misali, to za a ba shi tallafi wanda zai je ya aiwatar da wannan project kin nashi insha Allah.
Mm. Mm. Me babban fatanka a rayuwa a wannan harka da kake ta kiɗa da waƙa?
To gaskiya yanzu fata na dai zan ce fata biyu nake da a ciki. Kaman duka wani wanda yake harkan waƙa yana son ya kai matakin da yake ƙuduri a rayuwan shi. Idan kuma ya zamanto kuma in Allah ya bani wata dama, ni ma in ba wasu wanda ba su samu daman da na samu ba, su ma su Allah ya sa su kai matakin da su ma suke buƙata in sha Allah.
A wane yanayi kake yin waƙoƙinka? Wani yanayin yanayi yayin da ya shiga yanayin damuwa, wani yayin da yake cikin farin ciki, wani lokacin da aka yi masa kyauta, wani kuma kawai zai ji ya tashi daga bacci waƙa ta zo masa.
To ai kamin na ba da amsa ina ganin alƙawali ya kamata ka min.
Alƙawali na me?
Na ba za ka yi dariya na ba. Ya ma ya ma yi dariya ai shikenan.
To ba zan yi ba.
Lalle ina samun kaman ina samun inspiration kuke cewa?
Mm, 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 mm.
Oh, nan da mu inspiration muke cewa. Ina samun inspiration a duk lokacin da nake wajen wanka. Yana wanka.
Mm.
In dai har zan je wajen wanka a lokacin nake samun inspiration.
A lokacin kake jin abu ya zo maka?
Eh, kawai a lokacin nake ji abu ya zo min.
Kenan yanzu in na ce ƙirƙiri waƙa kawai kai ma Arewa ba za ka iya yi ba kenan.
A zan iya mana.
To bismillah. Ga wuri?
Ok. To bari mu gani mu komo nan wajen kaɗan. Tunda wannan saitin kamar maƙoshi na ne.
Ita wannan?
Wannan abun eh.
Shi yasa na ga ya kama da maƙogwaron naka.
Eh, yana kusa ne kamar daidai yanda nake in sha Allah.
To yayi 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 daidai.
In gari ya waye kowa ya kama TV nashi. Dan Arewa 24 ai ta kuce al'umma. In gari ya waye kowa ya kama TV nashi. Dan Arewa 24 ai ta mu ce al'umma 'yan uwa. Shi gari ya waye ai shi ke ba mu nishaɗi. Shirin gari ya waye shi ne ke ba mu nishaɗi. Shiri na al'adunmu ai yana a gari ya waye. Ina ga masu buƙatan girki akwai shiri na shida ki. Akwai shirya rufi ina masu sha'awar yin girki. A gari ya waye.
XM. Ah, Big SM bana tafa maka.
Ok, godiya nake insha Allah.
Muna gama wannan kicin za mu shiga kai tsaye.
Ba damuwa insha Allah.
Ka yi daidai da ka rera mana wannan waƙa kuma Arewa 24 tana godiya.
Ok.
Fata idan mun sake gayyata ka wani lokacin za mu ganka.
Insha Allah.
To ga hannuna.
Insha Allah. Kowane irin lokaci in Allah ya yarda.
Masu kallo, mun ji da Big SM, mun ji yadda Allah ya zuba mai baiwa yadda yake da ita, yadda yake rera waƙa kuma yake kada wannan jitar tashi da ya kira ta da suna matarsa.
Bi'iznillah.
Matarsa ya ce za mu je hutun gajeren lokaci, idan mun dawo za mu kasance a cikin zangon Gari Ya Waye.
To barkanmu da dawowa daga zangon baki. Kamar yadda kuka saba kallo zangon bakin nan aka shigo da manya-manyan baki daga fannoni daban-daban wanda suke tattauna maudu'ai daban-daban, kuma Mustapha ya kwana biyun nan shi yake jagorantar zangon bakin nan.
Na shige su aba.
Eh, ba ka shige su ba, ka fice su yawa.
To na fita. Fatima. Fatima, muna tare da ke ko?
Eh, kunu kala biyu da mai madara da mara madara. Na Abba mai madara, naka mara madara.
Ka ji manya.
Mm, manya.
Mu je zuwa. Manya.
To masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan kunu na gyaɗa. Ana buƙatar corn flour, ana buƙatar madarar gari, ana buƙatar sukari, ana buƙatar kayan ƙamshi, ana buƙatar madarar ruwa, ana buƙatar ɗanyen gyaɗa, sannan kuma ana buƙatar alkama. Don haka sai ku biyo mu don ganin yadda kunun zai kasance. To masu kallon mu, abin da za mu fara da markaɗa ita gyaɗan mu. Kamar yadda kuke gani ɗanyar gyaɗa ce kuma wadda na jiƙa ta. A tabbatar an gyara gyaɗar an wanke ta, sannan kuma sai a jiƙa ta yanda zai zama za ta fi sauƙi gurin markaɗawa. Idan kana so kununka ya yi haske sosai za ka iya ciccire ɓawon gyaɗan, amma in ka bar shi haka ma ba wai matsala ba ne ba. Amma dai wanda za ku gan shi ya yi irin fari tas ɗin nan, to ba ɓawon gyaɗan a jikin shi.
To bayan an juya gyaɗa, abu na gaba da zan zuba a ciki ita ce citta. Ɗanyar citta ce wannan, zan sa ta a ciki. Sannan kuma wannan cardamom ne, green cardamom, shi ma zan saka shi a ciki. Ba wai dole sai ka haɗa su ka markaɗa ba, idan kana so kawai za ka iya markaɗa gyaɗan ita kaɗai a tace ta. Idan aka zo gurin dafawa sai a zuba su kayan ƙamshin a ciki su dahu tare. Amma ni na fi son gaskiya na haɗa su na markaɗe su, shi ya sa na zuba. Markaɗen za a markaɗa shi ne har sai gyaɗar ta yi laushi yanda zai fi zama cewa da sauƙi wurin tacewa. To zan bar shi haka. So yanzu kuma abu na gaba da zan saka, tunda already na riga na saka citta da kuma cardamom, wannan star anise ne, shi ma zan saka shi a ciki. Kun san yana da ƙarfi, cardamom ma yana da ƙarfi. So guda ɗaya ma in na saka ya isa. Don haka za a rufe, za a bar shi ya dahu ko in ce ya tafaso. Ba a matsawa daga gurin gyaɗa in tana dahuwa, ko in ce idan za a yi kunun gyaɗa, saboda idan ka matsa zai zama cewa idan ta tafaso ta taso, so zai zama cewa za ta zube. Don haka dole a tsaya a kanta ana kula. Tana yi yana dahuwa a hankali. Za ku ji da ta fara dahuwa ma ƙanshin ya fara fita, kuma wannan irin kaman gafi-gafin na gyaɗa shi ma yana fita, ba za a ringa jin shi ba. Bayan na saka shi, wasu suna yin kunun gyaɗarsu plain, ba a sa mishi komi, wasu suna saka mishi shinkafa a ciki, wasu suna saka mishi alkama, wasu suna saka mishi plums. Plums ban san sunan shi da Hausa ba, amma dai na san maƙwabtanmu mutanen Nijar suna ce mishi wasa-wasa. So duk wanda kake da shi ko kake so, in ka fi son shi haka ba komai a ciki za ka iya barin shi haka. Amma ni yanzu wannan zan saka mishi alkama a ciki. Alkaman ita ma an gyara ta, na wanke ta, sannan na fara dafa ta. Ba ta dai dahu irin gaba ɗaya ba, so ba wai ɗanya ba ce ba. Zan zo zan zuba ta yanda idan gyaɗar ta dahu za su ƙara tafasowa gaba ɗaya, sai ta ƙarasa dahuwa ita ma alkamar. Amma ba wai dole ba ne ba, in ba ka so za ka iya yi ba ita. Ba na so ne in sa yayi yawa. To ina ganin haka ma ta isa. Ba wai dole sai madarar gari za a yi amfani da ita ba, in kana son madarar ruwa zalla ma za ka iya amfani da ita. And in kana son condensed milk ma, ita ma za a iya amfani da ita. Amma condensed milk ɗin za a sa ta zai zama cewa ba za a saka sukari a ciki ba. Sannan kuma sai daga ƙarshe za a saka. So zan haɗa ita madarar gari da madarar ruwa na mixing ɗinsu. Allah sarki Mustapha, ka ban tausayi.
Tausayin me na baki?
Eh, saboda naka babu madara.
Wasa ma kenan. Wasa kenan. Baki ji na ce miki sannu manya ba?
In ana so za a iya ƙara ruwa yanda zai zama ya ɗan saki, in kuma ba ma dole sai ruwan ba, za a iya ɗiban ita gyaɗanmu da take dahuwa a ƙara tsinkawa da ita. So a haka dai kun ga dai gaskiya still dai shi kunun nan bai gama haɗe jikin shi ba, bai yi kaman kauri nake nufi ba. And kuma normally kun san kunu da dai ba wai irin kirtif ake yin sa ba, amma dai wannan ya ɗan yi tsilili haka, ya yi ruwa. So idan mutum yana so zai iya kaman ɗaure shi da ko corn flour ko flour ko ma gasara, duk wanda mutum yake so zai amfani da shi. Wutar kuma na rage ta, so zan rufe. Yanzu abin da zan yi, wannan corn flour ce zan zuba ta.
Da ita za mu yi thickening ɗin shi ya zama cewa yayi kauri kenan. Zan zuba ruwa. Kun ga kaurin da bambanci, ba kamar ɗazu ba. So shikenan, daga haka mun gama kunun gyaɗanmu mai madara da alkama a cikin shi, sai kuma serving. Yau kawai ina zaune. Wannan glass ɗin ba na shan kunu ba ne, amma kawai na ce zan yi breaking rule ɗin.
Da na ga wannan glass ɗin na hannunki, sai na tuna wani party da aka taɓa gayyata ta wani waje daban.
A ciki.
A shi aka ringa shan lemo, nake gaya miki.
To, yau kuma za a sha kunu a cikin shi.
Eh na. Na masu Abba sun saba ta'ammali da irinsu.
Me kake nufi?
Gara da kika
Abba, kana jin shi kai shiru?
Gara da kika tambaye shi me yake so ya ce.
To, me kake nufi? Ta'ammali da irinsa a ina?
A'a, ta wuce kawai.
A me kuma?
Wannan ke so ki ja wani case na daban.
A'a, tambaya ne, na san zuma masu kallo wannan tambayan yana ransu. A Mustapha da Abba. Bismillah.
Za dai a sha zafi.
Gaskiya. Tunda yanzu ya sauka.
Ina kawai kallon shi ya kamata mu yi.
Kuma ya yi kyau a haka. Ga irin alamu-alamun ita alkaman nan kaga ya fito.
Eh, gaskiya.
Ina fi tunanin wannan kofin kin kawo shi ne saboda ruwa.
Ba maganar ruwa.
Eh, saboda magana na gaskiya wannan wannan kofin duka duka guda nawa ne a ciki?
Kawai ya mun kyau ne.
Ɗan kaɗan ne ko?
Ba maganar ruwa.
Shi ne packaging shi ne.
Kawai na ce a yau dai
Okay,
kawai ya fito ya yi.
mu ɗan ƙara mu yi recapping shaf shaf idan mutum yana so ya haɗa gyaɗa ga wayanda suke missing steps ɗin, ɗan briefing ɗin su one more time.
Mhm. Eh. Mhm.
Mhm.
Mm.
To ake zaki.
A'a, ba maganar ni ba. Ai kawai ina son san shi yauwa.
To eh, bari na yi, bari na yi. Eh, me doya ake ce?
To kai
Abba, kakka yarda a maka haka, me ake nufi? Me ake nufi da shi zai recapping?
Mene?
Eh, eh, me ake idan aka samu masu kallo?
Bismillah yayi. Ba su yi sallama da masu kallo, da Allah mun sallame ki. Mustapha ya mara ɗanɗanawa, ni da zafi ba zan iya sha ba. Sai ya yi sanyi.
Gaskiya ya ba da ma'ana sosai kuma za ki ji yana ƙanshi sosai. Yanzu an yi wata TV wadda idan kana zaune kana kallo ana cin abinci a cikin TV.
Mm. Ashe kai ma ka siya.
Na siya, za ka ringa jin taste, za ka ringa jin ƙanshin.
Muna da ita ai mu ma. Ƙanshi da ɗanɗanon duka.
Ki bari kawai.
Mm, gaskiya ne.
Kana fa masu kallo suna ji kenan.
Suna jin ƙanshin da muke ji. In dai TV ka irin wadda ake jin ƙanshi ce,
In dai irin wannan ce.
Okay.
Mm.
to kai ma kana jin wannan ƙanshi, kai kana ji.
Kuma yanzu yanda ka ɗanɗana ɗin nan su ma sun ji ɗanɗanon a
Ah.
Su ma sun ji ɗanɗanon har a cikin ransu.
bakin su. Mm.
Kuma mutum zai iya sha daga can?
Sosai.
Su placing order a gurinmu, muna sai da wannan TV ɗin.
Sosai.
Gaskiya ne, Fati ki sallama da masu kallo.
Mm. Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Masu kallo, zan baku da Abu ya karkare mana shirin.
To masu kallo, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi, kuma da fatan kun ji daɗin wannan shiri na Gari Ya Waye. Kar ku manta shirye-shiryen Arewa 24 a kowane lokaci suna na cikin manhajar Arewa 24 on demand. Duk wani abu da kuka yi missing a TV za ku iya kallo a Arewa 24 on demand. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu sai wani sati idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.